Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa walahum bi ihsan ila yawmiddin. Babu shakka da farko muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ta'addanci ne aka yi akan ɗaya daga cikin maluma na sunna a wannan ƙasa, Sheikh Goni Ansami. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi shahadarsa, domin ya mutu yayin da yake kare dukiyarsa da rayuwarsa da addininsa. Kuma babu shakka wannan ba abin bari ba ne, domin ba mu san wani manufa ake da shi ba. An mana irin wannan ta'addanci a baya, an kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, Sheikh Albani da sauran maluma na sunna, wanda har yau ba iya gano su wane ne suka yi wannan aiki ba. Ya nuna wanda suka yi wannan aiki su ne wakilan wanda suka yi wancan ɗanyen hukunci. Idan gwamnati tana so a zauna lafiya, al'umma suna so a zauna lafiya a ƙasa, bai kamata jinin al'umma masu da'awa, masu karantarwa a ringa zubar da shi ba tare da an ɗau mataki ba. Ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, ina ƙara kira, ina ƙara ƙarfafawa, kada su bari Allah ya sake jarraban mu da wata fitina a bayan ƙasa. Allah kaɗai ya san menene ya faru muka shiga halin da muka samu kanmu a ciki. Kashe maluma babu alheri ko kaɗan a ciki, ba ma maluma ba, duk rai in an kashe babu gaira babu dalili, Allah Maɗaukakin sarki na fushi da wanda suka yi. Don haka ba za mu bar wannan ba, domin ɗaya ne daga cikin malaman wannan ƙungiya mai albarka, ɗaya ne daga cikin masu da'awa. Za mu yi iya tsayawar mu mu tabbatar da cewa sai an yi hukunci ga waɗannan sojoji da suka yi ta'addanci akan wannan malami. Kuma da wannan nake ƙara kira, dole gwamnati ta fidda sanarwa akan suwa suka yi mana ta'addanci akan Sheikh Ja'far da Sheikh Albani, domin idan ba a fitar da wannan ba, har yanzu muna bin gwamnati bashi akan irin abubuwan da ya faru a baya, kuma mun sa ido mu ga me za a yi da wayannan, domin hukunta su zai zama gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Idan za a bari ba a hukunta ba, ana buɗe ƙofar cewa mutane su ɗauki dokoki a hannunsu. Ba mu so a kai ga haka. Don haka lalle wannan ba mu amince da haka ba, ba za mu amince ba. Mun yi Allah wadai da su da duk waɗanda suka shiryo. Allah kaɗai ya san su wane ne suka sanya su yin wannan aiki, ko kuma suwa suke wa aiki, ko suwa suke wakilta. Yau da malamin addinin Kirista ne aka yi wa wannan, da ƙasar nan ta ɗauki wani irin salo, musamman ma a samu waɗanda suka yi kisan su zamanto ba 'yan addininsu ba. To bisa ga dukkan alama ya nuna waɗanda suka yi wannan kisan ba musulmai ba ne, kuma sun yi ta'addanci akan malamin addinin musulunci. Don a zauna lafiya, a ɗauki mataki a hukunta su, kuma a biya diya zuwa ga iyalan wannan mamaci da aka ainihin wato ta'addanci a kansa. In an yi wannan, to kowa ma zai ƙara shiga cikin taitayinsa. Muna addu'a Allah ya zauna da ƙasar lafiya, Allah ya mana maganin waɗanda suke kullo dukkan irin wannan fitina akan al'umma.
Wato akar makalla, in an duba ma za a iya cewa abun takaicin shine sojoji ne ko soja ne ake zargi da aikata irin wannan abin. Wannan me yake nunawa ga harkoki na tsaro a Najeriya?
Yana nuna rashin aminci. Idan kana so ka gudu lokacin da wata masifa ko damuwa ya same ka, ina za ka je? Za ka koma ne zuwa ga jami'in tsaro. To idan har jami'in tsaron shi zai maka ta'addanci, to ina za ka je? Wannan yana ƙara sanya tsoro a cikin zukatan al'umma, su kalli jami'an tsaron masu zamanto ba su amince musu ba. Idan har jami'an tsaro zai iya wannan ta'addanci, hukumar sojojin Najeriya ta tsaya ta yi hukunci, hukuncin kuma ba a ɓoye ba, a fili, a yi musu irin hukuncin da ya kamata a yi. Idan an yi wannan, darajar hukumar sojoji zai dawo, darajar jagorancin ƙasa zai dawo. Amma idan aka ba abin a haka ba a yi hukunci ba, to kaga kenan an ba da ƙofar cewa duk wanda ya yi ta'addanci ko wane ne zai sha lafiya ya kwana lafiya. Ina buɗe ƙofar ci gaba da yin fitina a ƙasa. Allah ya sauke.
A ƙarshe akar makalla, kamar yadda ka faɗa ɗazu, misali inda a ce ba musulmi ne ya aikata, ko kuma in ce abin da ya faru akan wanda ba musulmi ba ne, kamar abin da ya faru kan yarinyar nan Deborah a Sokoto, sai ka je ana ta bayanai, ƙasar sai ta ɗauka kamar za ta tashi. Amma yanzu gashi nan kusan kamar shiru ma yake ji, in ba irin ku da kuka yi magana ba, ina ga sauran jama'a ma kamar maganar na neman mata mutum.
Wannan ta'addanci ne da ya kamata kowa ya yi magana. Adalci ne idan aka taba hatta wanda ba musulmi ba, in aka yi mishi irin wannan ta'addanci ba za mu yi shiru ba, za mu fito mu ce ba a kyauta ba. To ina sauran maluman addinin Kirista?
Waɗanda suke cewa ƙasar nan suna neman a yi adalci, gashi an yi ta'addanci akan musulmi ba su ce komai ba. Ya kamata ina sauran malaman ƙungiyoyi daban-daban, kowa ya fito ya yi magana, ya nuna Allah wadai da abin da aka yi. Duk wanda aka taba, in an mishi rashin adalci, an yi zalunci, an mishi ta'addanci, kowa ya fito ya nuna kuma ya goyi bayan a ɗauki mataki don kare faruwan gaba. Saboda haka ina fata sauran al'umma za su yi amfani da wannan dama kuma a ci gaba da addu'a. Masu ɗaukan ɗawainiyan irin wayannan da masu irin wannan hali a ko'ina suke, Allah ya tona asirinsu kuma Allah ya mana maganinsu. Masha Allah.